Assalamu alaikum. Zan ƙara ɗan ba da bayani akan abubuwa guda huɗu wanda a wannan lokaci musulmai suka jahilta a kan shi, ni kuma ina da wannan ilimi. Na ɗaya dai batun shugabanci. Akwai lokacin da aka kai malam ofis ɗin Commissioner of Police na Kaduna don saboda wata rikici wanda ya faru a tsakanin musulmai a Kaduna. Ina tsammanin wannan rikicin akan neman shugabanci ne. Na je na iske shi ofis ɗin Commissioner of Police, kuma da ni muka dawo da shi gidan shi. Ina tsammanin mun tako ƙasa, muka samu mota ta ɗauke mu akan hanya. To ni tun wannan lokacin da yake ni karatu na ba karatu ne ba na irin wanda kuke karatu ne na tadabburi. In karanta in je in bashi bayani. Idan akwai abin da zai ƙara bani bayani sai ya ƙara bani bayani. To haka muka yi da shi. Na sha ce mashi ya fito ya yi shugabanci, shi ne ya kamata. Ban ce ba ya yi shugabancin ƙasar Najeriya. Na ce ya zo ya fito ya yi shugabanci, ya mana gwamnan Kaduna. Sai ya yi dariya ya ce, ɗana, in na ce zan yi wannan abu, ai ko malamai ko ba za su bani ba in yi bacci. Za su ce mana duniya suke so, duniya nake so, na bar malantaka. To don Allah don annabi, idan ban da jahilci, ya za ka ce malami ba shi ne shugabanka ba? Al'ulama warathatul anbiya, ko da ba a san wannan hadisin ba. Mi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yarfa'ul ladina amanu minkum wal ladina utul ilma daraja. Da kuma sauran abubuwa na bayani a cikin Alkur'ani, ba shakka Allah bai taɓa aiko wani ba akan wannan alkawarin nasa na ce zai aiko da mutum da littafi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a cikin hadisi nashi, abinda Alkur'ani ya gaza yi to mutum zai yi shi. Da saboda haka duk wani mai cewa a yi addu'a a zauna lafiya makaryaci ne, jahili ne. Ku kawo mutum. Na fito shekara 2007 ina neman shugabanci akan ilimi na. Har yanzu ina cewa, shin lokacin nan ni jahili ne a Kaduna ba a san ni ba? Na yi sallar Juma'a, na muku magana akan ganin wata. Shin menene kuke nema shugabanku ya muku banda waɗannan abubuwan guda biyu, sallah da azumi? Kun manta da ni. Na biyu, batun interest, mun yi magana da shi. Na ce mashi, malam, sahabbai sun gaya mana sun ce abubuwa guda biyu ko guda uku sun yi baƙin ciki da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai ba su cikakken bayani ba har ya bar duniya. Ɗaya daga cikinsu shine ruwa, nasi'a, ruwa, riba. To sai ya ce, eh, haka ne. Na karanta, na karanta littattafan wanda Ibn Taymiyyah rubuta da Turanci amma ba da Larabci ba. Wannan abu ne wanda yana da rikici, kuma ba a san tarihin Bani Isra'ila ba. Shin a wannan lokacin ya suke yi? Sun ce suna badawa ne akan abinci da kuma mata. To a je a yi karatu a san abin da ake nufi da riba wanda aka hana. Na uku shi ne batun Annabi Isa ɗan Maryama. Ina tsammani har yanzu ina da littafin da shi Gumbi ya rubuta game da dawowar Annabi Isa ko ba zai dawo ba. Na je na yi magana da malam, na ce, malam, ina ruwanka da wannan abin tauhidi? Ka bar sa baki a ciki. In zai dawo ina ruwanka, ina ruwana? Abu ne wanda yake ba a san abin da ake nufi ba. To lokacin na fa ni fa ba ina karatu ne fa da Larabci ba, ina karatu ne da Turanci, kuma ina da tafsirai wanda suke zan hito in bugi gaba, in bugi ƙirji da duk wani tafsiri Wannan ku karanta a cikin Larabci shine tafsirin ɗin Abdullahi Yusuf Ali da Turanci, wanda yake ba akan kamar za mu ce akan daraya ne, ba kan asar ne ba. Asar ɗin ba shi da yawa. Idan muka karanta littafin Abdullahi Yusuf Ali da Raddul Azhan ɗin Abubakar Mahamudu Gumi, za ga cewa akwai kamannu, akwai dangantaka. Sai batun Sanusi Gumi, ya rubuta wannan littafin shi ya kawo gidan malam ya bani. Banda wannan abu, shi marigayi Sanusi Gumi ya bani littattafai. Har yanzu ina da littafin shi na Usulul Fiqh, sifili guda huɗu ne na Ibn Taymiyya. Littafi ne kyakkyawa, idan ka karanta shi ba ruwanka da duk wani littafi na usulul fiqh. Ina da shi guda biyu. Kullum akwai littattafan da aka fi karantawa, sifili na farko ya kece, don saboda shi ne ya fi magana akan usulul fiqh. To ƴan uwana musulmi, kamar da muka ce mun tashi cikin jahilci kuma muna cikin jahilci. Malamanku ba su san addinin musulunci ba akan tauhidi da rububiyya. Ba su yadda ba ɗan boko irinmu mun san addinin musulunci. Amma lokacin nan ba mun ce ba mun san na sunna. Gaskiya ina cewa duk wanda ce ya san sunna sai ya iya larabci. Wallahi baka fahimtar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin turanci. Dan da muna fahimtar sunna a cikin turanci, wallahi da tuntuni mun bar sallar juma'a lokacin da kuke yin ta. Dan saboda turanci babu fiqhu, babu hasa, babu ama, babu zahiri, babu baɗini, babu muƙayyid, babu mu'ayyin. Duk waɗannan abubuwan da sai ka san su za ka san suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu karanta su a cikin turanci. To ƴan uwana musulmi, kun zauna a cikin duhu. Kai malami jahilci, kai kuma almajiri fa. Wallahi sai kun rarrabu, sai kun rarrabu. Duk wani almajiri ya yi nisa da malaminsa. Duk abu ɗaya muke mazhaba, wallahi ku yi nisa da mazhaba, ƙarya ake muku, ba mazhaba. Idan kuka manta da mazhaba, to wallahi kuma duk sauran da ake cewa wannan ɗan ɗariƙa ne, Tijjaniya ko gudar, duk abin nan wallahi za ku nisa da su. Malaman ku jahilai ne, kuma wallahi ku ne za ku hito ku ce ba ku yadda ba, tunda shekarunsu nawa suna maku jagora a kan ƙarya. To gashi yanzu ya fito, abinda na fito malam ya ce na yarda da shi, kuma na neme shi ya zo ya shugabanci. Lokacin ba su sani ba, ba su da ilimi. Na fito shekara 2007 ina neman shugaba a kan mi? Wallahi ba wanda zai ci a wannan lokacin ne jahili ne, ƙarya ake yi. Na san addinin musulunci. Malaman naku wanda suke yanzu suna maganganu, suna tafsiri, wallahi ba su san komai ba asar na tafsiri, su tukurin suke yi. Za su burge ku amma ba aiki. Illai yas'adu kalimul tayyib wal amalu salihu yarfa. To a zo a yi amalu salihi din don saboda a san gaskiya. Na ji daɗin wannan bawan Allah da ya sa wannan labari a cikin Twitter, kuma na karanta. Ba shakka malamai ba su san tauhidi ba, cewa Allah shugaba ne. To a mana raddi cewa Allah ba shi ne shugabanmu ba. Assalamu alaikum.